Na raba mata daga zaman banza ta hanyar samar musu da abin yi. Foyer Alheri ta yi bikin yaye wasu daga cikin ɗalibai shida da suka ƙware a aikin ɗinki da saƙa da kayan buƙatu irin su mai da sauransu, tare da basu kayan aiki. An yi taron bikin ne a maraicen Asabar 18 ga watan Yunin 2022 a cikin Église Évangélique da ke 'yan Belbelu Maraɗi. Taron da ya samu halartar al'umma da dama, har ma da hukumomin gargajiya na yankin. Bayan karrama su a wannan wuri, ga ra'ayoyin wasu ɗaliban da aka yaye game da wannan rana.
Gaskiya ina murna, ina farin ciki domin Allah ya gwada mini ranar da na yi koyi aiki, har gashi an sallame ni. Ina murna, ina godiya ga Ubangiji da ya bani alkhairin da har ya sa na daure har na iya aiki.
Na ji daɗi sosai wanda ma ba zan iya misalta shi ba, sai dai in ce na gode ma Allah. Burina ina so ni ma in gani na kasance ina taimakon na ƙasa gare ni.
Garin mu Tasa Ibrahim yi aiki da wannan diplôme kuma da wannan cadeau wanda aka bani. In koya ma mutane ɗan uwana wanda suke nan ba su da aiki yi, wanda suke zaman banza kawai. In koya musu, in tallafa musu.
Su ma a nasu ɓangare, malaman da suke koyar da ayyukan sun yi nasu tsokaci.
Akwai ƙalubale da dama, wadda lokacin da kana so ka gwada ma mutum abu, kana son ya gane, sai ya kasa ganewa, za ka ji babu daɗi.
Gaskiya jan hankalin da nake da gare su, su yi kamar ni. Ni ma a nan na zo na koya, yau gani ina ɗaya daga cikin masu koya a wurin. Ina fatan su ma Allah taimake su kan haka nan, su ma ya zamana suna ɗaya daga cikin masu koya a wata ma'aikatai.
Madam Umar Hauwa Mamman da ke da matsayin kula da wannan Foyer Alheri ta nuna murnarta ganin wannan wani ɓangare ne na cikar burinta.
Babban guri na shine yanda zan iya ganin mata 'yan uwana suna hita daga cikin damuwoyin da suke cikin shi na rashin aikin yi. A yau ina cike da godiya domin aƙalla a cikin ayyuka da muke muna da mutum shidda wanda muka bada shaida wanda aikin da suka koya idan suka yi amfani da shi zai iya taimakon su, cin su da shan su, har ma su taimaki waɗansu 'yan uwansu. Maganar Allah ta kiraye mu akan mata mataimaka ne ga mazanmu. To da yawa matayen da ba su iya ɗaukan wannan matakin ko kuma ba su san matsayinsu na mataimaka ba, su tashi su amsa kira ko su amsa sunan da Ubangiji Allah shi da kansa ya bayar a cikin littafinsa mai tsarki akan mata mataimaka ne. Su tashi su koyi aiki wanda za su iya taimakon mazansu ta fannoni daban-daban.
Da fatan Allah ya albarkaci wannan aiki da waɗannan mata suka koya don amfanin 'yan baya. Ƙarshen rahoton kenan, Nismatu Zabairu, Al-Mansur TV.